Tsarki da ruwan zafi baya maganin infection. And yin tsarki da ruwan zafi ba zai hana infection ya kama ki ba. In fact, tsarki da ruwan zafi ba abu ne mai kyau ba. Abin da ake ba da shawaran kan mata su dinga yi shine tsarki da ruwan ɗumi. That is in kina da ruwan ɗumi. Idan baki da ruwan ɗumi, zaki yi tsarki da ruwan da kike da shi available, ba abin da zai same ki. So dalilin da yasa ba a ba da shawaran yin tsarki da ruwan zafi shine idan mace ta tsarki da ruwan zafi, especially wanda yake da zafi sosai, na ɗaya zai iya ƙona ta. Na biyu zai iya irritating wannan gurin. Na uku zai kashe waɗannan ƙananun ƙwayoyin halittun da suke a gabanki, waɗanda nan ne gidansu, nan ne suke zama, kuma aikin da suke shine suna taimakawa gurin hana ƙananun ƙwayoyin halittu waɗanda ba su da kyau su shigo su samu guri su zauna su kane kane su causing miki infection. To kun ga tsarki da ruwa masu zafi sosai ba shi da wani alfanu. Kawai abin da ake ba da shawara shine idan za ki yi tsarki, ki yi tsarki da ruwan ɗumi. Idan kuma baki da ruwan ɗumi, za ki yi tsarki da duk ruwan da kike da available, ba abin da zai same ki kamar yadda na gaya muku. Saboda haka sai a kula. Allah ya sa mu dace.